Allah mai dubun nasara garnagage Sardauna.
Gamuje uban 'yan boko.
Jama'ar mutanen arewacin Najeriya, ga wani saƙo mai mahimmanci da buƙatar natsuwa. A cikin hikima da tsari irin na Allah, ya halicci mutanen arewa jinsuna daban-daban, yarurruka ma daban da al'adu kala-kala da ɗabi'u mabambanta. Allah ya yi haka ne domin ya nuna ƙwarewarsa da ikonsa. Idan da Allah ya so, sai ya halicci mutane masu addini iri ɗaya, al'ada iri guda, yare tilo da kalar fata da irin tsawonsu daidai wa daida. Amma sai bambanta mutane daban-daban domin mu fahimci juna, mu girmama juna, mu kuma so juna, mu taimaki junanmu. Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar na da ƙudirin ɗinke mutanen arewacin Najeriya wuri guda, a kuma hannu guda ya taimaka masu wajen kare jinsunansu, addininsu, al'adunsu da kuma yarurrukansu a ƙarƙashin dunkulalliyar ƙasar Najeriya. Ya ku mutanen arewa, ku zaɓi Alhaji Atiku Abubakar a matsayin shugaban Najeriya, ku kuma jefa ƙuri'unku zuwa ga dukkanin 'yan takarar jam'iyyar PDP a dukkanin zaɓuɓɓuka masu zuwa. Wannan saƙo ne daga ƙungiyar faɗakar da kawunan mutanen Arewa ƙarƙashin jagorancin Farfesa Usman Yusuf, wato tsohon sakataren hukumar inshorar lafiya ta Najeriya.